Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi. 18 ga watan Jumada Awwal, hijira Annaba Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina, na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta, ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar da ke ci gaba da fuskantar al'amura waɗanda ke buƙatar nazari kuma sannan a ba da agajin gaugawa sakamakon kalar da komi da waɗanda sojoji 16 angulu da kan shamuwa suka yi. Dalilin su kenan na ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi. Akwai minista Hamma Adamu Sule, Musa Tchangari na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, akwai Ibrahim Yakuba da aka yi makamu irin na babu gaira babu dalili. Sannan yanzu gashi nan 'yan jarida ana ya musu doki ɗaiɗai. Amma ko kakin matsunduma ga dangadan cikin shirin namu na yau, sai mun ƙara yin godiya zuwa ga Sarki Allah sakamakon abin alherin da ya samu ga al'ummar garin Ayyaru dalilin sako musu basarakensu da aka yi tun a shekaran jiya da ake kira da suna Amira Hausa, wanda ƙungiyar ta'adda ta État Islamique ta salamo shi bayan sun yi awon gaba da shi da shi da tsohon mataimakin magajin garin Inates, wanda ƙungiyar État Islamique ta yi garkuwa da su jajibirin zakkuwa ne cikin garin Tillabéri, wanda suka ce ba su sako shi sai an ba su kuɗin kwansa da yawansu ya kai miliyan 9. Haka ko aka yi, Amira Hausa basaraken Ayyaru an sako shi, alhamdulillahi. Zancen nan da ake yana nan cikin gidan shi tare da iyalin shi. Sai dai shi mataimakin magajin garin birnin Inates har yanzu ba batu ba labari. Ƙungiyar ta État Islamique sun buga kai ga ƙasa cewa ba za su sallamo shi ba, shi ma sai an bayar da kuɗin kwansa da yawansu ya kai miliyan 9 na kuɗin sefa. Kenan dai wannan alama ce wadda ke nuna cewa lalle ilalla babu lahiya cikin ƙasar mu ta Nijar. To abun baƙin ciki gami da takaici, waɗannan bayan Allah da ƙungiyar État Islamique ta yi garkuwa da su, hakan ya kwaru ne jajibirin zakkuwar shi canin a cikin jihar Tillabéri. Ade na Ayaru ya gamu da ajalin shi sakamakon kisan gillar da su ɗan ƙungiyar na État Islamique suka yi masa. Sai mu ce Allah rahamshe shi, ya gafarta mai, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. Idan mun tsunduma gadan-gadan cikin shirin namu na yau, za mu yi zance a game da wani al'amari da ke buƙatar nazari, shi ma a yi ƙoƙari a tare tun kakin mai kwaruwa ba ta kwaru ba. Shi ne wagga bahaguwar dabara da ake nan ana yi bayan an jaraba ta a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, an ga ba ta ai hida da ido ba. Sannan kuma muna da masallai kewaye da mu a cikin yankuna daban-daban na yankin Sahel. Shi ne samar da ƙungiyoyin sa-kai da ake kira da suna milis. A kwanakin baya an shi wani babban jami'i na hukumar nan ta samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar da ake kira da suna HACP, yana batutuwa, yana ƙarawa, yana kwatanta cewa ai wagga dabara ta kafa ƙungiyoyin sa-kai abu ne wanda yana yi a cewar shi. Alhali akwai abin tada hankali a game da batutuwa na shi wannan jami'in tsaro. Ƙaƙa za a yi a ce ƙasar da sojoji suka zo suka murɗe wuyan demokaradiyya da ƙarfi da yaji, suka ce sun amshe, yanzu su ne za su tafiyar da mulki domin su yaƙi cin hanci da rashawa, su kawo kwanciyar hankali da tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu kuma su rungume hannuwa su ce a'a, Jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da ya kamata a wadata su da kayan aiki ingantacci na ƙwarai gangariya domin su ji daɗin tunkarar ta'addanci da masu yi ne. Yanzu sai a ce mana ai wasu ƙungiyoyin sa-kai da ake kira da suna milis su ne gwamnati za ta lamunce ma amma ta ba su tallafi domin su ji daɗin aiwatar da waɗannan ayyukan nasu. Alhali shi wannan al'amari na ƙungiyoyin sa-kai baya aikuwar ɗa da ido, ko a so ko a ƙiya. Mun ga abin da ke faruwa cikin ƙasar Mali, mun ga yadda al'amarin ya kasance da ƙungiyar VDP cikin makwabciyar ƙasar mu Burkina Faso. Sannan kuma mun ga jerin abubuwan ashen da suka yi ta faruwa cikin jihar Tillabéri, inda su waɗannan ƙungiyoyin sa-kai aka maida su tamkar abin da da shi ake ce ma shar'a kanon, wato su ne gawa kwarin sakamakon karbatar da ake yi tsakaninsu da ƙungiyoyin ta'adda. Sannan kuma mun gani irin yadda al'amura suka yi ta kasancewa cikin jihar Diffa ƙarƙashin jagorancin marigayi Tanja Mamadu da kuma marigayi Hama Amadou, lokacin shine firaministan shi, inda wata ƙungiya ta wasu mutane da ake kira da suna Muhammad taɓalla dole cilas sai da mai girma Tanja Mamadu ya sa aka ɗauki matakin ba sani ba sabo domin a daƙile su. To yanzu kuma shekaran jiya kusa sai a gani cikin jihar Diffa wannan kuskuren da aka taɓa magancewa ana ƙoƙarin a maido shi, wata ƙungiyar sa kai da su Cani suka amince suka lamunce ma da ke aiwatar da ayyukanta cikin jihar Agadas ta zo ta buɗe reshenta, alhali a cikin jihar Diffa kowa ya sani ya shaida akwai tsama sosai tsakanin al'ummomin da ke rayuwa a wannan yanki. Kasancewar ko ba komi matsalar Boko Haram ta tagayyarar da wannan yanki, kenan akwai buƙatar ire-iren waɗannan hukumomi irin su HACP su mai da hankalinsu sosai-sosai wajen wayar da kanuwan al'umma, abin da a hukumanci shine aikin da an nasu, ba su rungume hannuwa su koma gefe suna kallon wasu ɗaiɗaikun mutane ana ba su makamai ana amince musu wai da sunan cewa su ɗauki matakin yaƙi da ta'addanci. Matsalar da ƙasar Sudan take ciki a halin da ake ciki yanzu matsala ce da ta samo asali daga ire-iren waɗannan ƙungiyoyi da ake kira da suna milis. Talaka baya ta da talaka sai dai hugurgusa in zamana. Kenan babban kuskure ne hukuma ta rungume hannuwa ta ce ta lamunce ma wasu mutane kwararen kula waɗanda ba su da horo irin na aikin soji su ɗauki makamai da sunan ba kansu kariya irin ta musamman ko kuma su tunkari ta'addanci. In ba a yi anniya ba sai an yi abin da ake ce ma baya ba zane ko kuma gyaran ije biri, Allah ya kiyashe mu. Sannan daga cikin abubuwan da ya kamata a tashi tsaye a taka ma Cani birki shine lasgi donkin da yake nan yana yi cikin ƙasar mu ta Nijar, lamunce ma wasu ƙungiyoyin tawaye na ƙasashe maƙwabta su aje kwambaganinsu cikin ƙasar mu ta Nijar. Kowa ya ga abin da ke faruwa wajen Cibarakatan, wata ƙungiyar tawaye ta FAK ta 'yan asalin ƙasar Chadi, har ma kyautan motoci Cani ya ba su a kwanakin baya sakamakon ɗaukar su da aka yi a matsayin sojan haya su fatattaki ƙungiyar tawayen Sakwani. Da hali ita wannan ƙungiya tawayen ta FAK kowa ya san irin sato kasa katsin da ke da kwai tsakaninta da hukumomin ƙasar Chadi. Kenan wanga mugun wasa ne wanda ke buƙatar a dakatar da shi tun yanzu, saboda ko ba komi ga 'yan tawayen waɗanda ya kamata a san matakin da aka ɗauka a kansu, sannan ga ƙungiyoyin ta'adda kan État Islamique, kan ISWAP, kan JNIM da kenan suna tayar da hankalin al'umma a sassa daban-daban na ƙasarmu. To yanzu kuma Cani sai ya je ya jayo mana wata fitina, alhali shi baya da dabara ko ɗai, sai dai kira da yake ta yi yana ƙarawa, a'a dole ne ai su mai da hankali gabara domin su tsirar da ƙasashe irin na yankin Sahel da sauransu. Cani ka hana mabarata bara, amma kai kana bara kana amsar dala 20-20, alhali kuma 20-20 kinga da ake amsa akwai hota dala ƙarƙashin katago. Wanga al'amari Na milis baya aikuwa ɗa da ido. Kenan babbar dabara ita ce wadda zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi amfani da ita: matasa a cikin yankunansu, marmakin a maida su milis, a'a, gwamnati ta ɗauke su ta ba su horo na musamman su gane menene ake ce ma doka da oda, su yi tsaro cikin yankunansu a matsayin jami'an gwamnati, marmakin a bar su kara zube ta hanyar amince musu su ɗauki makamai. In kunne ya jiya, jiki ya tsira. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.